Sai ce wa min a'zami asbabi zaigi, daga cikin mafi girman sabubban karkacewa. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata bawan Allah tambayi kansa, sabubban da suke sa mutum ya karkace daga hanya ya suke? Akwai buƙatar mutum ya san su. Nan ya ce mana wa min, daga cikin waɗannan, an tari da shubhatu, daga cikinsu shine a ce shubuha ta zo ta gangaro ta shigo zuciya, fala yajidu ma yaruddu bihi tilka shubhata, sai ya zama shi kuma ba shi da abin da zai kawo da wannan a shubuhar da shi bai yi karatu ba, kuma an zo an kawo masa wani abu an ƙawata masa zance mai daɗi, sai kaga yana ta tunani ce to gaskiya fa haka ne, wannan ma fa shi ma akwai wajihi, maganar za a iya fahimtar ta. To in ka ga mutum ya wannan to an same shi, sai Allah ya kiyaye. To akwai magana kafin waɗannan abubuwa nake so in yi kafin mu zo, akwai wani ƙarin zancen kuma insha Allah in dai ba lokaci ne ƙure mana ba. Dan fa'ida nake son ambata mana abubuwan da malamai suka ambata na da zaka iya kiransu asbabu azzaigi wal inhiraf, sabubban karkacewa da ɓacewa. Domin idan ka san sabubban da suke jawowa a ɓace, to in kana ganin su ai zaka ƙoƙari ka kauce ko? Don haka yana da amfani ka san waɗanne sabubba ne, suna da yawa gaskiya. Kuma ya kai a ce darasi na musamman aka yi a kansu ko lakca mai awa 2 ko 3, wannan magana sabubban da mutum zai iya ɓata ta hanyar su. To amma yar ishara ce kaɗan da malamai suka yi a cikin littafansu zai mana amfani. Zan ɗan faɗa mana wasu kaɗan sai mu dawo mu koma inda muka tsaya ɗin. Daga cikin abubuwan da malamai suka ambata akwai lafuzza mutashabiha, al-alfazul mutashabiha al-mujmala, bin wasu lafuzza da suka zo ko a ƙur'ani ko a hadithi wanda ba a bayyana ma'anoninsu sosai ba, kana buƙatar sai ka je gun malami ya ma bayani. Sai mutum ya watsi da abin da yake bayyana ƙuru-ƙuru wanda ake ce ma muhkam, sai ya kama mutashabih. Ai Allah da madauki ya gaya mana dama cikin Alƙur'ani, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Allah maɗauki ce shi ne wanda ya saukar maka da littafi, shi ne Alƙur'ani. Minhu ayatun muhkamatun, a wannan littafin akwai ayoyi da suke da aka kyautata su, aka fito da ma'anoninsu, babu kokonto, ƙuru-ƙuru suke ma'anarsu, ba sa buƙatar rikici. Kana karantawa qira'atuha tafsiruha, kamar da wasu malamai suka fassara me ake nufi da muhkamat, su ne ayoyin da qira'atuha tafsiruha ko tafsiruha qira'atuha, fassarar su shine kana karantawa ka san ma'anar. Akwai ayoyi irin wannan da yawa ko? Wa ukharu, wasu ayoyin kuma mutashabihat, sun yi kama da juna, suna rikitarwa, saboda an ambaci wani abu mai kama da shi a wani wuri sai ka kasa gane wannan wanne ne ake nufi, ko kuma saboda rashin iya larabcinka, ko kuma ka iya larabci amma yana buƙatar a ce ka samu fassara daga manyan malamai. Wannan abun shi ma akwai su da yawa a cikin Alƙur'ani, amma dai mafi yawan Alƙur'ani waɗancan sun fi yawa wanda ma'anoninsu a bayyane suke, su ne al-muhkamat. Waɗannan al-muhkamat ɗin Allah dama ya faɗa ya ce hunna ummul kitabi, su ne mu'zamul kitab, su ne mafi yawan littafin. Naka da wani zai ce maka ayoyi muhkamai suka fi yawa a Ƙur'ani ko mutashabiha, ka ce muhkamai sun fi yawa, nassin Alƙur'ani haka Allah maɗauke faɗa. Waɗannan kuma mutashabihat ɗin sai Allah ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun, amma waɗanda yake akwai karkata a zukatansu sai ka ga fayattabi'una ma tashabaha minhu, sun fi son su ta kwakwalar abin da yake akwai shubuhar akai, a zo a yi ta tambaya to wai Allah yaya yake? Yawwa, kun ga wannan abun ai ba cikin Qur'ani kuru-kuru ko? Wai Allah me yasa ba za a gan shi ba? Ran tashin alkiyama ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. To.
In an ce kaza, to don me kuma kaza zai zama kaza? Akwai abin da Allah ya gaya mana, akwai abin da kuma ya bar iliminsa ga kansa, amma wajibi duk abin da ya faɗa mai imani da shi. Wannan shine ƙarshen ayar, abin da Allah maɗauki yake faɗi cewa a waɗannan karkatattun suna bin waɗancan shubuhohi don me? Ibtiga alfitnati wa ibtiga ta'wili, dan neman fitina da kuma neman su samu tawili. Kun ga lafazin da Allah ya yi amfani da shi kenan, ibtiga a ta'wilihi, suna neman tawilinsa. Wanda dai mun sha magana akan wannan ayar ko cewa ta'wilin nan yana da ma'ana biyu: ko ya zama neman sanin haƙiƙanin yadda abu yake, ko kuma ya zama ma'anarsa tafsiri, suna neman haƙiƙanin yadda abu yake. Allah ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Idan ana nufin haƙiƙanin abu yadda yake shine sai a ce to wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ta'wilin nan nasa kuwa babu wanda ya san shi sai Allah. Waye ya san? In Allah madauki ya ce mana Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah maɗaukaki mai rahama ya daidaita akan al'arshi, sai mu shiru mu ce i haka ya faɗa, ya daidaita akan al'arshi. Haramun ne wani ya kawo a hankalinsa ya ce a saman nan a zaune yake, a saman nan a tsaye yake, a saman nan a kishingiɗe, yaya yake Allah da zatinsa ba mu sani ba. To kar a shigar da hankali cikin wannan, tunda bai faɗi wannan ba. Neman fitina ne mutum ya tafi yana kwakwale kwakwalen ya yake a sama. Mun fahimci wannan? Yawwa. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. In kuma ta'wili ana nufin fassara, to ka iya tsayawa ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, domin ar-rasikhuna fil ilmi ya'lamuna ta'wilahu idza kana at-ta'wilu bi ma'ana at-tafsir. Malamai sun san ilimin komai da ke cikin Alkur'ani, ma'ana sun san fassararsa, alal aƙalla fassara, ko da ba su san haƙiƙanin yadda abin yake ba. In dangane da misali siffofin Allah, za a ce an san in an ce istiwa'i abu kaza ake nufi, kuma ma'anarsa kaza, shikenan an yarda da lafazi, an yarda da ma'ana. Amma yaya abun yake a haƙiƙani, to wannan shine Allah baro kansa sani. Amma fassara dai malamai sun sani. Don haka duk abin da kake karanta a Qur'ani in baka fahimce shi ba, tafi wurin malamai ka ce nan Allah ya ce kaza, ni ko wata ran ina karanta a wata ayar sai naga kaza kamar da cin karo da can da can, sai malamai su ce maka a'a, can kaza ake nufi, nan kaza ake nufi, kaga ka fita. To kullum ka kawo lamari gun malamai, ma'ana ka kai wurin malamai masu ilimi. To sai ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, su kuwa matabbata masu tabbacin, wato tabbataccen ilimi, me suke cewa? Za su ce amanna bihi kullum min indi rabbina, mu kan Qur'anin nan mun yi imani da shi, dukkaninsa daga Ubangijinmu yake. Me ma'anar dukkaninsa? Me kuka fahimta? Ma'ana muhkamat din da mutashabihat din, da abin da muka gane shi kuru-kuru da abin da bamu gane ba, amanna bihi. To wannan shine zaman lafiya, kar a same ka kana kokonto dangane da wani abu na Alkur'ani. To wannan kawai na kawo wannan misali ne saboda ƙarfafa ma'anar wannan sababi din. Bin mutashabihat a rabu da muhkamat sababi ne na karkata. Shi sa har Aisha take faɗa radiyallahu ta'ala anha, idan kuka ga waɗanda suke bin mutashabih, suke bin abubuwan karkata da irin waɗannan, to su ne waɗanda Allah ke nufi a cikin Alkur'ani. Kar ka zama a cikinsu, ma'ana kada ka bari ka zama cikin waɗanda kullum kwakwale kwakwale suke akan wasu al'amuran da Allah Maɗaukaki bai umarce mu mu nemo su ba. Abu na biyu, abubuwan mamaki da sukan ɗauku, abubuwan mamaki shine khawariqul adat, dhannuha min al-ayati wa hiya min ahwali shayatin. Abubuwa za su faru, misali wani wali, mutumin salihi da ake itikadin mutumin kirki ne, sai a ga wani abu ya faru na mamaki a hannunsa, ko a ganshi ya tafiya akan ruwa, ko a ganshi akan iska yana tafiya misali. A baya an yi irin waɗannan abu, sai mutane su ce, ah, kaga wani waliyi ne ga ya zo da karamomi. To idan kai katsin ka yanke cewa karama ce ko mu'ujiza ce aka yi masa ba tare da sanin halinsa ba, domin karama tana faruwa ne ga mutum mai da'a ga Allah, wanda aka san shi mai bin Qur'ani, mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko ta faru a gurin wanda karkatacce ne, yana da matsala a fahimtar aqidarsa, to wannan sunansa ahwal shaytaniya. Wasu abubuwa ne, mu'amaloli ne da aljanu suke masa irin waɗannan abubuwa.
To mutane sau da yawa in sun ga wani mutum abin mamaki ya faru gare nan da nan sai a ɗauke shi, sai a kai shi matsayin da bai cancanta ba. Kaga wannan hanya ce ta guluwi, sai a wuce iyaka wajen ba shi girma. Abu na uku, akhbarun manqulatun ilaihim dhannuha sidqan wa hiya kadhibun. Wasu labarai, ma'ana ne kamar ka ce hadisan ƙarya da da'ifai da kuma mawdu'ai, a kawo abubuwa. Zaka ga mutane sun fi sha'awar a kawo labaran mamaki. Yanzu da karatu zaka zauna kai ta mutane, kai ta karatu, kai ta karatu da bayanin ayoyi da hadisai, wani ba ruwansa. Amma kana cewa ga wata kissa, mai gyangyaɗi sai gyara zamansa, saboda ana son a ji labari. Shi yasa malamai ko da makarantu, daga cikin hanyoyin gyara zaman aji in kana koyarwa, daga kaga ɗalibai sun shagala, ko wani na tsokanar wannan, ana surutu, ko wani na abin nan, aji dai ka control yana nema fita daga hannunka, sai ka ce wata rana ne dai aka yi kaza, yanzu nan sai ga ka samu attention. Ko ba haka ba ne? Ai duk malamai a cikin ku duk sun sani masu koyarwa. To mutane suna da sha'awar su ji sabon abu. Shi tsegumi da labari kowane iri. Shi yasa kuma har yanzu aka fi karkatar da mutane ta hanyar kissoshin ƙarya. Yanzu ka je ka ɗauko kaset ɗin da ake yawo da shi na kisar yaƙin Tabuka. Idan ka zo ka ce za ka karanta wa mutum kisar fita yaƙin Tabuka daga hadisin Ka'ab ibn Malik, wani ba sauraron ka ma zai sosai ba. Amma daga an kawo irin waɗancan kissoshin, Sayyidina Ali ya fito, aka yi kaza, aka yi kaza, aka ɗaure doki ya tsinke, aka yi wa, ka ji mutum sai ga ya fi kawo hankalinsa zuwa ga irin wannan, ko ba haka ba? To mutane sukan karkata sau da yawa ta hanyar labaran ƙarya da za a kawo musu, alhali abin ba haka yake ba. Daga cikin sabubba har yanzu, masu harkar ilmul kalami da falsafa sun karkatar da mutane sakamakon gazawar da suka yi wajen fahimtar gaskiya daga Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganganun manzon Allah da maganar Allah a Qur'ani bata ishe su ba, sai suke ga ya kamata su raba hankalinsu. Duk abin da kuma ya sabawa a fahimtar hankalinsu, sai su ya kamata su aje wannan Qur'anin ko hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma ya jawo sababin batan al'umma sosai. Daga cikin abu na biyar, kaɗan ne dai zan faɗa, guda tara kawai na ambata nan: adamu fahmi kalamin ulama, rashin iya fahimtar maganar malamai, wa tafri'ul masaili ala mas'alatin muayyana. Sai a gina mas'aloli, ai a sawa mas'ala reshe reshe reshe, wata mas'ala da ba a fahimce ta ba. La'alla wani malami ya faɗi wata magana, ƙila ya faɗe ta ne garin ya raddi ga wani abu, ƙila ya faɗe ta ne kuma ya kuskure. To amma sai a ɗauke ta hujja, sai a ce to ai gashi kun ga malam wane ma da kuke cewa tare yake da ku, gashi shi ma ya faɗi kaza. Shikenan sai a ce to ai sai kuma a gina, to ashe kenan kaza ma kaza ce, kaza ma kaza, sai a gina wasu mas'aloli kuma akan wannan fahimtar ta kuskure ta wani malami. Wannan yana jawa ko baya jawa? Sababi ne. Daga cikin sabuba har yanzu akwai hassada. Hassada tana jawo mutane su ɓata. Wani malami misali ya ji wani malamin daban ya faɗi wani ra'ayi wanda shi wani ma ya san wancan ra'ayin shi ma gaskiya ne, amma jin ba shi ya faɗa ba, in an kawo masa sai ce ba haka ba ne, sai kuma ya ɗora mutane akan wani abu saɓanin waccan gaskiyar saboda kawai ba ta hannunsa ta fito ba. Akan wannan sai ɗora mabiyansa, su kuma sai su karkata ga gaskiya can an faɗa, saboda malamin su ya ƙi karɓa, yana ganin in ya karɓa za a ce ya bi wani. To shi kuma bai kamata a ce ɗalibansa su gano cewa yana bin wani ba, shi ɗin ya isa. Don haka wajibi ya gaya musu wani abu daban. To wannan kuma kun ga ya ɓatar da su, shi ma ya ɓace. Akwai albagyu, zalunci, shi ma yana jawo a ɓace, karkacewa daga hanya, keta haddin mutane, fita da abin nan, keta musu yanci da makamantansu. Zalunci dai umuman shine albagyu. Akwai at-tama'u fi dunya, shine na takwas, kwaɗayin duniya, son girma. To ga duk da ke na kawo nan daban, hubbu za'ama, son girma. Wani yana son a ce shine a gaba, duk tafiyar da ba shine a gaba ba to ba zai yiwu a tafi da shi daidai a shirya ba. To kuma akan wannan zai iya raba kan al'umma, ya zama yana da ɗalibansa daban, kowa ma yana da nasa daban. Wannan hali ne mummuna Da ya kamata a ce wannan kuma a gefen malamai su kamata in ce wajibi kai ba ya kamata ba, ya waje ba su gyara halayensu a irin wannan abubuwa. Babu mutumin da zai samu wani girma ko ya samu wata duniya fiye da abin da Allah maɗaukaki ya rubuta masa zai kai. Kuma idan har mutum ya sa kwaɗayi a zuciyarsa na sai ya zama kaza, sai ya zama shi kawai ake faɗa, ai babu wanda ya kai shi ilimi, ba wanda ya kai shi kaza, to ya shiga uku a rayuwarsa. Wannan zai zama masa sababin ya ɓata, kuma in ya ɓata zai ɓatar da mutane, saboda kullum mutane suna ganin malaminsu suna koyi da shi. In ya karkace to zai jawo masu bin sa ɗinnan kuma za su shiga ramin da ya faɗa. To da a faɗa wannan kuwa, wanda mutum ya ji tsoron Ubangiji, ya zama cewa ya tuno Allah maɗaukaki shine ke bada komai. Duniyan nan kar ya ɗauke ta da wata ƙimar da har zai ɓata addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ita. Wannan wajibi ne a mai da hankali akan wannan. To mu koma kan wancan, iya wannan sun isa, akwai su da yawa. Akwai na tara shine hubbu za'ama, son shugabanci. Bayan na takwas kwaɗayin duniya, na tara shine son shugabanci. Na ga mana akwai irin su da yawa. Ku duba littafin At-Tankil na Malam Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi, juzu'i biyu ne ya rubuta shi. A juzu'i na biyun a cikinsa akwai wata risala sunanta Alqa'id ila Tashihil Aqaid, abinda zai ja ka zuwa ga gyaran aƙida. To a ciki ya rubuta irin waɗannan abubuwa da dama. Malam Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi wani mutumin Yaman ne, ya zauna a Maka ya daɗe, kuma babban malami ne. Lokacin da aka samu gaurutattun masu sukan sunna irin su Az-Zahidul Kautsari, da ya rubuta littafai da yake sukan har su Ibn Hajar al-Asqalani da malaman hadisi yake sukan su, ya taɓa tuhuma mummuna ma akan Ibn Hajar. To Malam Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi shine iya zama ya masa wannan littafi din a At-Tankil, sunansa kenan. Allah maɗauki ya ƙara a saka musu da alheri.